Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi da za mu yi game da yadda ake ƙirƙirar shafin yanar gizo ta hanyar amfani da WordPress. Yawwa, yanzu za mu je mu yi download na XAMPP server ɗinmu daga intanet. Za mu tafi kai tsaye kan browser namu, mu muna amfani da Google Chrome ne, in kana amfani da Opera ko wani kalan ko Firefox ko wani kalan browser za ka yi amfani da shi. Za mu rubuta XAMPP download, sai mu taɓa enter. Gashi ya buɗo mana inda za mu yi download. Wannan na farko ɗin kenan, gashi www.apachefriends.org/download.html, sai mu clicking a kai. Gashi ya nuna mana zaɓi na kalar operating system da muke amfani da shi domin mu yi download. Idan ana amfani da Mac ne operating system ko Linux, nan gurin na download ɗin Linux ne. Kuma operating system ɗin da mutum yake amfani da ita Linux ne, zai yi amfani da waɗannan download button ɗin, ya zaɓi guda daga ciki sai ya yi download. Idan kuma nan a Mac ne operating system ɗin mutum, zai amfani da ɗaya daga cikin waɗannan sai ya yi download. Idan operating system ɗin mutum 32 bit ne, za a samu XAMPP server 32 bit daga ɗan ƙasa kaɗan inda aka rubuta requirement da ruwan tokar rubutu, to can ƙasa inda aka rubuta platform here ɗin nan. To kan here ɗin za a yi clicking, za a samu XAMPP ɗin a gun, sai a zaɓa ya yi download. Nan a bambancin na saman nan da na ƙasan nan da wannan na ƙasan duka bambanci ne na version na PHP. In za a lura, ga lambobin version ɗin nan ya bambanta. Version da mutum ke da buƙata wanda ya fi inganci, mutum zai iya download ɗin shi na PHP ɗin kenan. In za a lura nan version 7 version 7.1.3.1 PHP kenan. Na ƙasan shi, shi ma PHP shi 7.2 haka dai, 7.3 haka. In za a lura dai, na ƙasan nan shine ya fi girma. To mu za mu yi amfani da shi, sai mu taɓa download domin mu yi download na XAMPP ɗin namu. Ga shi wannan download ɗin mu ya fara kenan. Daga lokacin da mutum ya shigo clicking kan download, ya zo shi nan, zai nuna masa download ya fara automatically. In bai fara ba, za a yi clicking ɗin nan domin ya fara. In za a lura, gashi download ɗin yana tafiya a nan. Yawwa, kamar yadda aka ga wannan download ɗin yana tafiya, to haka ne download na XAMPP server ɗinka zai yi har ya kammala. Sannan sai ka je inda kai download ɗin domin ka yi installing ɗin shi. Mu mun yi download ɗin namu mun yi download ɗinsa akan desktop ne na computer. To yanzu za mu zo nan mu yi download, za mu yi back wannan ɗaya window kenan. Wannan window, idan an yi clicking akan download link na ɗaya daga cikin wannan na Linux ko na Windows, shi ne zai buɗe wannan window daban, domin shi kawai an yi shi ne saboda download. In mutum ya gama download, zai yi exit ɗin shi, zai dawo kan main window shi. To za mu je can ƙasa mu yi download na Joomla da kuma WordPress. Domin download ɗin WordPress, sai a yi clicking akan WordPress. Yawwa, gashi yanzu ya buɗe mana su duka ana. To wannan operating system na Linux ne. Idan kana amfani da Linux ne, sai ka yi download ɗin Bitnami module ɗinka na Linux, sai ka yi clicking nan. Idan kuma Windows ne, sai ka yi Bitnami WordPress ɗinka wannan. To yanzu za mu fara ta kan download ɗin WordPress. Za mu taɓa kan window nan gurin da ya buɗo da sign in ne, ma'ana sai mun yi login ko mun yi register akan Bitnami website, sannan mu samu damar download ɗin wa'annan modules ɗin. Za mu yi clicking akan Google domin mu yi sign in da account ɗinmu na Google. In kana so ka yi da Facebook ɗinka ma za ka iya, ko kuma GitHub ko kuma Microsoft Windows. To za mu yi clicking akan Gmail ɗinmu nan kenan domin mu sign in da Gmail account ɗinmu. Da zarar mutum ya yi sign in, yau wato yanzu ya shiga. In za a lura, gashi nan download ɗin ya fara yi na Bitnami WordPress. Gashi ya rubuta. In kuma bai fara yi automatically ba, to za a clicking ɗin nan domin a fara download ɗin. In za a lura, gashi nan ya rubuta my account. Da zarar mutum ya yi sign in, zai iya download ɗin ko modules guda nawa ke da buƙata domin ya install akan XAMPP server ɗinsa.
Yawwa, WordPress ɗinmu ma gama download. Duka mun yi download ɗinsu ne akan desktop. Yanzu za mu yi minimizing mu je mu ga yadda muka yi download ɗinsu. In za a lura, Bitnami WordPress ɗinmu ga inda muka yi download ɗin shi. Bitnami XAMPP ɗinmu kenan, shi kuma ga yadda muka yi download ɗin shi. To yanzu za mu je mu ga yadda za a yi installing na XAMPP da kuma Bitnami WordPress ɗinmu. Kamar yadda muka yi bayani yadda za a yi download, kuma muka nuna yadda ake zuwa a yi download ɗin local server a baya da kuma application na WordPress daga shafin yanar gizo na Bitnami. A wannan darasin namu na yau za mu duba yadda ake installing ɗin wannan XAMPP server namu da muka yi download da kuma shi Bitnami WordPress ɗinmu da muka sauke. Wannan shine XAMPP server ɗinmu. Idan wanda ka sauke shi ne a nau'i na exe.exe, format ɗinsa kenan exe ne, to baka da buƙatar ka yi extracting. In kuma .zip file ne format ɗin da ka sauke, akwai buƙatar ka yi extracting kamar haka, ka yi right click a kai, sai ka buɗe ciki, sai ka yi extracting ɗin shi kamar haka. To wannan shine file ɗin da yake cikin nan. Idan ka sauke shi a matsayin exe ne, to wannan ɗin kawai zaka gani, babu buƙatar sai ka extracting. In kuma ka sauke shi a matsayin zip ne daga shafin, to akwai buƙatar ka extracting ka ciro wannan ɗin. To yanzu za mu yi right click a kai domin mu ga yadda za mu yi installation ɗinsa. Za mu ce run as administrator. Yawwa, to XAMPP server ɗin zai fara installing. Ya mu ce next. Wannan zaɓi ne na abubuwan da yake tattare, yake ƙunshe da shi a cikinsa, wanda in ba mu da buƙatar mu yi installing ɗin wani daga cikinsu, sai mu zaɓi wanda ba ma so mu installing ɗin daga ciki. To duka dai muna da buƙatar su a wannan lokacin. Za mu ce next. Wannan sunan folder ne inda za ka adana files ɗinka na XAMPP. Za mu bar shi a yanda suka masa suna XAMPP ɗinsa. To nan gurin akwai buƙatar mu cire shi, mu yi unticking ɗinsa, sai mu ce next. In kuma akwai buƙatar kana neman ƙarin ilimi game da yadda ake amfani da shi cikin harshen Turanci, za ka iya taɓa nan ɗin sai kai next. Za su kai ka kai tsaye kan shafi in kana da intanet a kan kwamfutar ka a lokacin, sai kuma ka yi karanta abin da kake da buƙatar karanta. Mun cire shi, za mu ce next, za mu ce next. To shi kenan, XAMPP server ɗinmu ya fara install. Yawwa, ya gama installing. Yanzu za mu ce finish. Nan ma zaɓi ne na yare, sai mu bar shi a yaren a harshen Turanci, sai mu ce save. Yawwa, yanzu sai mu start na Apache, mu start na MySQL, sai mu minimize. Yanzu za mu zo mu installing ɗin Bitnami WordPress ɗin, wanda shine a sama kenan haka. Za mu yi right click, ya mu ce run as administrator. In za a lura, mun yi starting na XAMPP server ɗinmu, Apache da MySQL, sannan sai muka yi minimize. Sannan za mu fara installing ɗinmu na WordPress. To a nan zaɓi ne na harshen da za a yi amfani da shi, yana kan Turanci. In kana da buƙatar canza wani harshe, za ka canza daga nan. Sai mu ce OK. Za mu ce next. Wannan shine folder mu inda muka adana, muka installing ɗin XAMPP server ɗinmu. Sai mu ce next. Nan suna ne wanda za ka bayar wajen a login na backend na WordPress site ɗinka. Za mu ba shi suna admin, sai kuma sunanka wanda kake amfani da shi.
A nawa zan ba da suna haka Abdullahi. Nan email address ne, ka buƙatar ka saka email address. Email address ɗinka kenan. Nan password ne, adadin password ɗin, wato lambobin sirri kenan, akwai buƙatar su kai guda shida ko p. Nan maimaici ne lambar sirri wanda aka saka a filin farko, wanda wayannan lambobin sirri da wannan suna shine za ka yi amfani da shi lokacin da kake so ka shiga back end na shafin ka, wato yankin kenan za ka iya gyare-gyare da ƙirƙirar menu da sauran abubuwa. Sai a ce next. Nan suna ne na shi shafi ɗin, shafin yanar gizo. Za mu ba suna Kimiyya TV site misali, sai mu ce next. Za mu ce next. Nan gurin idan akwai buƙatar ka yi hosting, wato na shafin a cloud server na Bitnami, shine zaka taɓa nan. Ba mu da buƙata, za mu ce za mu yi unticking ɗinsa, za mu ce next, next. Yanzu installing ɗinmu na WordPress ya fara shi ma. Yanzu ya kusa kammala installing kenan. Yawwa, alhamdulillah, yanzu ya ƙarasa. In za a lura, a nan gurin akwai gun da aka yi ticking na launch Bitnami WordPress module. Za mu bar shi a haka, sai mu ce finish, domin muna so mu buɗe a shafin namu da muka install. Alhamdulillah, yanzu wannan shine shafin mu na WordPress wanda muka yi installing yanzu haka. Wannan sunan da muka bashi ne Kimiyya TV site a just another WordPress. Wannan dama zaune ne suna rubutawa haka gashi. Wannan shine template ɗinsu wanda yake zuwa da shi. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Kimiyya, ku yi subscribe na channel ɗinmu, ku yi following ɗinmu ta Twitter, ku yi liking ɗin shafinmu ta Facebook. Mun gode.